Wata matar aure da ake zargi da aikata ba daidai ba da wani saurayi a unguwar Badariya ta shiga hannun hukumar Hisba bayan al'ummar yankin sun kai rahoto ga jami'an hukumar. Rahotanni sun nuna cewa mazauna yankin suna zargin matar da kiran wani saurayi zuwa gidanta inda ake zargin suna aikata lalata, lamarin da ya jawo hankalin jama'a suka sanar da hukumar Hisba domin ɗaukar matakin da ya dace. Jami'an Hisba sun isa gidan tare da gudanar da bincike domin gano gaskiyar lamarin kamar yadda aka labarta musu. A yayin ƙarin bayani kan yadda abin ya faru, darakta na shari'a na hukumar Hisba, Malam Sirajo Usman Kamba, ya ce bayan sun isa gidan sun nemi a buɗe musu ƙofa tare da bayyana cewa sun zo neman wani mutum da aka sanar musu yana cikin gidan, inda suka nemi izinin shiga domin bincike kan abin da ake zargi. Daga shigarsu sai suka gano cewa saurayin yana cikin katon buhu wanda ake kira da Ghana Must Go da ta ɓoye shi. Nan take hukumar ta gayyace su domin bincike kan abin da ake zargi. A ƙarshe suka amsa laifukansu tare da bayanin cewa sun daɗe suna aikata wannan lalatar.
Zan ce a daren shekaran jiya ne muka samu rahoton cewa akwai wata mata da take shigar da matasa a cikin gidanta a duk lokacin da mijinta baya nan. To kuma lokacin da muka samu wannan rahoto, muka tada team namu na 'yan Hisba suka garzaya a gidan daidai ƙarfe 12:15, kuma aka tarar da cewa lallai akwai mutum a ciki. So lokacin da suka shiga a cikin gidan, aka ƙwanƙwasa, ta buɗe, ta kuma buɗe abin nan gidan nata, amma kuma ta fito irin tana cewa me ke faruwa, ya za a zo a dame ta cikin dare da sauransu. Aka ce mata ai dama 'yan Hisba ne, kuma tana labarin cewa dama an kawo koke a kanta tana amfani da samari a cikin gidanta. So haka mun zo mu bincika ne mu tabbatar da cewa ƙila nasihar da aka yi mata da rana ko da ta yi tasiri a gare ta. Ta ce ai ba wanda ta sawo a cikin gidan. Alhali kuma kamin mu zo mun samu labarin cewa ta riga ta saka wannan saurayin a cikin ɗakin nata. So da ƙarshe dai ta koma cikin ɗaki, ta ɗauki ɗan lokaci, sannan ta ce a shigo. Da aka shiga muka tarar da jallabiya, muka tarar da takalmin shi wannan saurayin da ta shigo da shi. Wanda za ka isko cewa ɗan shekara 19 ne, bai wuce, ita kuma tana kusan 25 years. Kaga akwai ma bambanci, kamar dai ta yi masa wayo za a ce. So da ƙarshe aka dudduba ko ina dai ba a ga alamun shi ba. Sai daga baya 'yan Hisban suka yi tunanin cewa to bari a ɗage gado. Ana ɗage gado sai aka tarar da wannan bathrobe ɗin, ta ɗauki kayayyaki ta aza, aka kwashe kayan, sai aka ji motsin mutum. To a nan ne muka gane cewa wannan saurayin yana cikin wannan bathrobe ɗin. So ta haka ɗin muka ɗauko shi, muka kuma zo da shi ofis, ya kwana a hannun 'yan sanda. Sannan da safe muka zo muka gayyato ta, muka gayyato shi, aka yi bincike, aka tabbatar da cewa lallai abin da ake zargin ta na tana lalata da shi haka ɗin ne. Shi ya ce ba ɗaya ba ba biyu ba, ita ma ta ce ba ɗaya ba ba biyu ba. Wannan shi ne kusan abin da muka gani.
Haka zalika, darakta na shari'ar ya ƙara da cewa al'umma su guji dukkan abin da ke lalata tarbiyya tare da hana laifuka ko tsawatarwa ko kuma ƙyamatar abin a zuci.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi abin nan fa bi qalbihi, fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Cewa wanda duk ya ga abin da yake na asha a cikin al'umma, ya ƙoƙarin ya hana shi da ƙarfinsa. Idan baka da ƙarfi, kai wa'azi, kai amfani da lisan, idan babu kuma ka nuna ƙyamar abin. To idan mun ga abin da ba daidai ba, sai mu yi ƙoƙari mu sanar da waɗanda ke iya ɗaukan mataki. Su kuma idan aka sanar da su, kaga alhaki yana wuyan su idan ba su ɗauki mataki ba. Amma idan ba a sanar da su ba, hatta da kai da ku faɗi ba, kai ma wannan laifin zai shahe ka, kamar yadda Allah ya faɗa: wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku tsoron fitinar da ba ta shafar waɗanda suka aikata wannan abin su kadai, zai shafi kowa. Saka in ka ga ana ɓanna ba ka bayyana ɓanna ba ce, to duk sharrin da zai sauka wallahi zai sauka kuma a kan ku baki ɗaya, sai dai kawai wanda Allah subhanahu ta'ala ya ƙaddari ya bayyana ya kuma iya ƙoƙarinsa ko ya ƙyamaci abin a zuciyarsa, shine zai samu sauƙi a wajen azaba.
Hukumar Hisba ta ce tana ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin domin ɗaukar matakin da ya dace bisa dokokin da suke aiki da su. Al'ummar yankin Badariya sun yaba wa jami'an Hisba bisa saurin ɗaukar mataki tare da kira ga ma'aurata da matasa da su guji ayyukan da ka iya janyo rashin zaman lafiya da tarnaƙi ga tarbiyyar al'umma. Daga birnin Kebbi, Ibrahim Umar Musa, Skylight Media 101.